الله من الشيطان الرجيم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، إن وعد الله حق، فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma. Gabanin mu shiga nan, aya da ta ambaci wa wasailal insana biwalidayhi ihsana hatta idza har zuwa inda ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. A ƙarƙashin wannan akwai mas'alolin da ba mu tattauna akan su ba, to amma za mu ɗauki ɗaya daga ciki, shine mas'alar kaiwa shekaru 40. A jiya mun tattauna game da yadda idan mutum ya kai shekaru 40 galibi baya rabuwa da nauye-nauye, nauyin mata da 'ya'ya. A wannan lokacin biyayya ga iyaye tana wa mutum wahala saboda ta ci karo da nauyin iyali, sannan su kansu 'ya'yan tarbiyyarsu takan yi wahala saboda sun ƙara yawa a lokacin, sannan kuma wasu sun kai girman da sun kai matakin teenager galibi, wanda galibi sukan wahalar, an gane ko, wajen tarbiyya. To sannan mun ce a lokacin mutum zaka samu galibi ibada ba ta fiye samuwa yadda ya kamata ba. Wannan yasa za ka ga ɗan adam addini baya iya yin sa 100% kamar lokacin da ba shi da nauyi sosai. To shi sa aka ambaci tuba a gurin. To daga cikin mas'alolin shine akwai ishara da cewa wanda ya kai shekaru 40 ya fara gangarawa, saboda cewa inni tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wannan alamun mutuwa ne. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki ko wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ya ce me tawaffani musliman wa alhaqni bis salihin. Bayan ya ambaci ni'imar da Allah ya masa, wato ƙarshe cike da ka bani mulki, ka bani fassarar mafarki, sai ce to ka ainihin ɗauke ni musulmi, sannan ka riskar da ni zuwa ga salihan bayi. A cikin wannan akwai ishara da mutuwa. Sai koma ga Allah a lokacin da abubuwa suka kankama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da aka sauka masa da idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah da buɗi suka zo, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kuma kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a. Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kai tasbihi gami da godewa Ubangijinka, ka nemi gafararsa, ka ce subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an astaghfiruka wa atubu ilayk. Kai wata istighfari. Sahabbai sun ɗauka kawai in fatahi ya zo a yawaita zikiri, amma Abdullahi dan Abbas sai ce wannan idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah da buɗi ya suka zo, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to wannan alamar ajalinka ce ya Rasulullah, sai ka yawaita istighfari. An so wanda kwanakinsa suka taho ƙarshe ya maida al'amarinsa ga Allah, yawaita da'a. To wannan ya nuna da Allah ya ambaci wa sayyidal insana bi walidayhi ihsana, aka ambaci inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, aka ambaci tuba akan wannan gabar kenan wanda ya kai shekaru 40 gargaɗin mutuwa ya fara zuwa masa. Shi yasa a wata ruwa, a wasu athar din aka nuna cewa idan mutum ya kai shekaru abu dan da Allah ce awalam nu amirkum fihi ma tadhakkara fihi man tadhakkara ko waja'akumun nadhir, shin ba mu rayar da ku ba tsawon lokacin da ya cancanci a ce wanda zai wa'azantu zai wa'azantu, kuma mai gargaɗi ya zo muku? Wasu suka ce furfura, wasu suka ce shekaru 40 ake nufi, saboda duk mutumin da ya shekaru 40 lokacin wasa ya ƙare. To da haka a nan gurin da ya ce inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, a cikin haka akwai isharar gangarawa. An gama rayuwa ta ƙwaruciya, kuma an zo rayuwa kan gabar ta girma, an zo kan gabar rayuwa ta girma, kuma lokacin ana buƙatar mutum ya koma ga Allah. Shi sa wasu cikin magabata yayin da suka cika shekara 40 suke shagaltuwa da da'a. Jalaluddin Suyuti malami ne da ya shagalta da wallafe-wallafe, ya cika duniya da ilimi.
Amma lokacin da ya cika shekaru 40 sai ya koma ibada zalla, ya ajiye ta'alifi, ya shagalta da zikiri da ayyukan karatun Qur'ani da ibada. To amma hakan ba yana nufin mai shekaru 40 ya tsufa ba. A iya kallon shekaru 40 a ganiyar mazantaka, ganiya ta mazantaka, lokacin mutum ya kai wato ganiyar lokacin da ya zama cikakken namiji. Shi yasa wanda bai kai 40 ba galibi ba a fiye ba shi shugabanci ba. Hatta Allah bai turo ɗan ƙasa da 40 ba, sai ba da da kan 40, kuma ya bi lokacin hatta idza balaga ashuddahu wastawa atina hukuman wa ilma. Yayin da kai shekaru 40 ya daidaita, to lokaci ne na cikar hankali, cikar tunani, cikar komai da ka sani na halitta da sauransu. A wannan gabar sanda kai 40, jinka da ganinka sun fi ƙarfi, tunaninka da sanin ya kamata ka sun fi ƙarfi. Sannan irin wannan lokacin zaka samu rayuwa ta koya ma darasi, saboda marahil da ka wuce na wahalhalu da farin ciki, al-afrah wal atrah, farin ciki da bakin ciki ka wuce, kaga mutuwar masoya da yawa tsakanin iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa, kaga cututtuka, kaga waraka, kaga arziki, kaga talauci, ka haɗu da gwagwarmayar rayuwa. Duk wanda ya shekaru 40, ko da a zaune yake a gefe, to ya haɗu da irin waɗancan abubuwan, ya fahimci rayuwa, akasin wanda yake ƙasa da haka galibi. To a irin wannan lokacin ana so mutum ya haɗa hankalinsa, domin ya zo gabar da ba za a kira shi yaro kankane ba, ya zo gabar da girma ya fara zuwa masa. To daga wannan lokacin kuma shedan shi kuma yake ɗana tarko daga lokacin. Shi yasa zaka ga wani lokacin wani sai ya abinda bai bayyana ƙasa da 40, bayan 40 sai ya fara shedan, saboda shi da'iman shedan yana cin sabula addini. Wani sai ga a rayuwarsa ƙurshensa bai wani abu na shashanci ba, sai ya yi shekara 50 sai ya fara, wani sai ya yi 60, a lokacin da zai kunyata sai shedan ya kawato masa. To a ƙarƙashin wannan akwai wato wasu 'yan wato ruwayoyi da za mu magana a kansu game da wanda ya cika shekaru 40 da wanda ya gangara. Ya ce wato inda yake cewa wa yuqalu innahu la yataghayyaru ghaliban, ai wa balaga 40 sana, ai tanaha aqluhu, ai hankalinsa ya cika, wa kamula fahamuhu, a lokacin fahimtarsa ma ta cika, wa hilmuhu, haƙurinsa ya cika. Wa yuqalu, ana cewa, ku kula da wannan, wannan magana ce da aka rawaito da sigatu tamrid, faɗi ake, innahu la yataghayyaru ghaliban, galibi mutum baya canjawa, amma yakunu alaihi ibnul arba'in, baya canjawa amma yakunu alaihi, daga kan abin da yake akan sa. Waye baya canja? Ibnul arba'in, dan shekara 40. La taghayyaru ghaliban amma yakunu alaihi ibnul arba'in, dan 40 bai fiye canja daga abin da yake akai ba. Idan tuntun kana yaro kai mai san addini ne, har ka kai 40 a haka, to zai wahala ka canja. Idan ku kai dan shagala ne daga fala, zai wuya ka dawo mai addini. Shi san ka fara dosa 40 kana yin ayyukan gafala, kai ta ƙoƙari ka gyara. Allah ya masa rahama ya ce qala Abubakar ibn Ayyash an al-A'mash an al-Qasim ibn Abdurrahman qala qultu li Masruq mata yu'khadhu ar-rajulu bi dhunubihi. Na ce da Masruq ibn al-Ajda, yaushe ne za a kama mutum da zunubansa in ya aikata? Qala, yace idza balagta al-arba'in fa khudh hidraka. Idan ka kai shekaru 40, ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka, ka yi taka tsantsan. Wa qala al-hafiz Abu Ya'la al-Musili حدثنا عبيد الله القواريري قال حدثنا عزرة بن قيس الأزدي وكان قد بلغ 100 سنة. An gane ko? Yace Azrata ibn Qais al-Azdi, wanda ya kai shekara 100 a duniya, ya babu labari. Qala haddathana Abu al-Hasan al-Kufi Amru ibn Aus qala qala Muhammad bin Amr bin Uthman an Uthman an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sai na Uthman cewa manzon Allah ya ce al-abdul muslimu, bawa musulmi, idza balaga 40 sana, in ya kai dan shekara 40, khaffafa Allahu hisabahu, Allah yakan sauƙaƙa masa hisabi. Wa idza balaga 60 sana, idan ya kai shekaru 60, 20 ta ƙaru kenan, razaqahu Allahu al-inabata ilayhi, Allah yana azarta shi da komawa zuwa gare shi. Wa idza balaga 70 sana, in 10 ta ƙaru ya zama dan shekaru 70, ahabbahu ahlus sama'i, halittun sama za su so shi in a musulunci ya kai wannan shekarun, mala'iku za su so shi. Wa idza balaga 80 sana, in ya cika shekaru 80, wata 10 ta ƙaru, sabbata Allahu hasanatihi, Allah zai tabbatar da ayyukan da'arsa ko da baya aikatawa, za a tabbatar da ladan su, saboda ya rayu tsawon shekaru 80 yana yi. Wa maha ko wa maha wato sayyi'atihi, sai Allah ya shafa miyagun ayyukansa, suka ce ko da ya aikata.
Wa idza balaga 90 sana, in ko ya cika shekaru 90, wato ya ƙara 10, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, sai Allah ya fi mai daga dukkan zunubansa wanda suka wuce da wanda ma bai yi ba. Wa shafa'ahu Allahu fi ahli baitihi, Allah ya bashi ikon ya ceci iyalan gidansa. Wa kutiba, sai a rubuta sunansa, fi sama'i, a sama, asirullahi fi ardihi, ɗaurarren Allah a cikin ƙasarsa, furzunan Allah a cikin ƙasarsa. Ma'ana Allah ya ɗaure shi. Wanda ya kai shekaru 90 zaka tarar ya rasa dukkan abubuwa na rayuwa wanda ‘yantacce yake samu, kamar da ɗaurarre yake rasa abubuwa na rayuwa wanda ‘yantacce yake samu. Mutumin da yake a ɗaure zaka tarar galibi baya iya fitowa ya yawo. Mai shekaru 90 zaka tarar ya rasa kafa. Wanda yake ɗaure baya ganin abin da ke faruwa a gari. Mai shekaru 90 ko ya makance ko yana zaune a gida ba inda yake zuwa, sai dai a kawo masa labari. Mai shekaru wanda yake a ɗaure ba shi ba kusantar iyali. Wanda yake shekaru 90 galibi ba shi ba, sai zama kamar Allah ya ɗaure shi a ban ƙasa da wannan tsufan. To dalilin wannan Allah ya fi masa duk abin da ya a baya da ma abin da bai ba. Haka suka ruwaito wannan hadisin. Yace wa qad ruwiya hadha min ghairi hadha alwajhi, an ruwaito wannan hadisin ta wata fuskar da ba wannan ba. Wa huwa fi Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a Musnad dan Ahmad. Wa qad qala al-Hajjaj ibn Abdullah al-Hakami, ibn Abdullah al-Hakami ahadu umara ibn Umayya bi Dimashq. Ɗaya Hajjaj dan Abdullah al-Hakami, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya a Dimashqa, yace taraktul ma'asi wadh-dhunub 40 sanatan haya'an min Allah. Yace na bar saban Allah da zunubai shekaru 40 saboda kunyar Allah. Shekara ta 40 bana zunubi kunyar, saboda kunyar Allah da nake ji. Yace thumma taraktuha haya'an min Allah azza wa jal. Daga nan gurin, an gane ko, a can yace haya'an minan nasu, kai shekaru 40 kunyar mutane ce ta hana ni sabo. Thumma taraktuha haya'an min Allah azza wa jalla, bayan na fi shekaru 40 sai na bar zunubai saboda kunyar Allah. Galibi wanda yake bai kai shekaru 40 ba yana son burge mutane, amma wanda ya haura 40 neman yardar Allah kawai yake. Shi yasa da yana barin sabo dan kunyar mutane, amma da ya haura 40 sai ya zamanto ya bari ne domin wato neman yardar Allah. Yace wa ma ahsana qawla sha'iri, mamakin kyawun, wato madalla da kyawun waƙar mawaƙi da ke ta saba ma saba hatta ala shaybu ra'sahu falamma alahu qala lil batil ibadi. Wato yayi soyayya ya kuma soyayya, yayi so ya kai so, ba na san duniya, har sai da furfura ta cika kansa yana cikin gafalar soyayya. Yayin da alahu, an gane ko, falamma alahu qala lil batil, yayin da ya ƙetare wannan lokacin furfurar ta mai baibaye shi, shine alahu din, ta yawaita a kansa, ta baibaye jikinsa, sai yake cewa ɓanna ki dakata haka kuma girma ya zo. To wannan hadisi da aka karanto a sama hadisi ne da bai inganta ba. Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin al-Mawdu'at, an gane, domin a isnadin sa akwai Azrata bin Qais, shine wanda muka ambata. Yahya ibn Ma'in ko Yahya al-Qattan ya ainihin raunata shi. Sannan Abul Hasan al-Kufi shi kuma majhuli ne. Imam al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid ya ruwaito shi, yace Abu Ya'la ya ruwaito shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir nasa, yace wa fihi Azratu bin Qais al-Azdi wa huwa da'if. Ala iyalin hadithin bai inganta ba. Daga cikin abin da yake tabbatar da raunin hadisin shine maganar cewa wato za a yafi masa abin da ya aikata da abin da bai aikata ba in ya kai shekaru 90. Wannan bai inganta ba. Yawwa, sai dai in ya rasa hankalinsa a lokacin. In ya rasa hankali, wannan kuma kaga shi an ɗauke masa alƙalami. To kai tsaye bari mu shiga dangadan wajen ayar wallazi qala liwalidayhi. Allah subhanahu wataala ya ce wallazi qala liwalidayhi. Can Allah ya ambaci wanda ya bi iyaye, to yanzu kuma Allah zai ambaci wanda bai bi iyaye ba. Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi, wanda ya ce da iyayensa biyu, uffil lakuma, ya ce musu na gaji da ku, ai atadajjaru minkuma, kun ishe ni haka, shine uffil lakuma din. A Hausa kalmar da tafi kama da uffin shine kace kash. Duk lokacin da mutum ya ƙwarzabe ka, ya dame ka, idan kana so ka fassara mai damuwar da kake ciki, me kake cewa? Eh, cewa kake kash, ma'ana na gaji da wannan abin naka. Kwatanta ka game da wani mutum mai yawan kira a waya, ya kira ka, ya koma kira, kana uzuri baka ɗauka ba, irin masu nacin kiran nan. Ƙarshe me zaka ce? Zaka ce kash, ma'ana na gaji da wannan abin. To shine ma'anar uffin din. Wanda ya ce wa iyayensa kash, na gaji da ku, a ta'idanini, shin za ku riƙa mini barazana, za ku riƙa mun alƙawari na cewa an ukhraja, cewa zan tashi bayan mutuwa? A ta'idanini, za ku ke mun alƙawarin cewa an ukhraja, wai bayan na mutu za a fitar da ni in dawo da in fito daga cikin kabari in dawo ta rayuwar?
Wa qad khalatil qurun min qabli, alhalan khalatil qurun min qabli, haƙiƙa ƙarninnika da yawa sun gushe gabani na. Qurun jam'u qarnin, shekara 100 shine ƙarni ɗaya. To ƙarninnika ba a cewa qurun sai ya kai 300, sama da shekaru 300 abin da ya sama sun wuce gaba, domin ƙarni ɗaya ne za a ce ƙarnun, in ƙarni biyu ne za a yi tasniya a ce me? Ƙarnani. Kenan alqurun ya fara daga nawa kenan? Shekara 300. Da haka ƙarninnika ma'ana ɗaruruwan shekaru mutane sun tafi gabani na. Haka ya gaya wa iyayen. Sunan suna kiran shi ya imani, shi kuma yana ce musu kai can ku, na gaji da wannan nacin naku, ya za ku riƙa mun alƙawarin wai in na mutu za a tashan, bayan na ga ɗaruruwan shekaru an mutu ba a dawo ba. Allah ya ce wa huma yastaghithanillah, alhalin su ɗin suna neman taimakon Allah, suna neman sauƙi a wajen Allah ta hanyar roƙonsa akan Allah ya shirye shi. Suna ta masa addu'a Allah ya shiryar, amma kuma bai shirin ba. Suka hada tsakanin wato yi masa addu'a da kuma yi masa wa'azi. Suna ce masa wailaka amin, kai canka ka musulunta, wailaka kai canka amin, kai imani, inna wa'adallahi haq, lalle ne alƙawarin Allah gaskiya ne, kai imani. Idan ya kada baki, maimakon ya ce ya yi imani ko da bai musulunta ba ya faɗi mai daɗi, sai ya faɗi baƙan magana. Fa ya ƙulu, sai ya ce wa iyayen, ma haza, wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, face tatsuniyar mutanen farko. Mana labarai ne da muka daɗe ana ji, ba gaske ba ne. Allah ya ce ulaika alladhina haqqa alaihimul qawlu, waɗannan su ne wanda kalmar azaba ta tabbata a kansu, ta tabbata cewa su ‘yan wuta ne, fi umamin, a cikin al'ummomi, ma'ana suna cikin tawagar al'ummomin da suka wuce. Ba shi yake cewa qad khalatil quruni min qabli ba, ɗaruruwan shekaru sun gushe gabani na, ban ga wani ya dawo? Sai aka ce to zai shiga cikin wa'ancan ɗin da suka gushe su dawo ba, amma ina za su tafi? Wuta. Shi yasa ya ce fi umamin, a cikin al'ummomi, qad khalat min qablihim, da suka gabace su, min aljinni wal insi, daga cikin mutane da aljanu, innahum kanu khasirin, lalle ne sun kasance asaru. Wannan ya tabbatar da samuwar aljanu, akasin waɗanda suke kore hakan. Gashi Allah ya ce min aljinni wal ins, wannan ya nuna da'iman aljani dan uwan mutum ne, tare suke. An gane ko? Yawwa, shari'a kuma ɗaya suke bi. Aljanu ba su da wata shari'a sai ta mutane. Allah ya ce innahum kanu khasirin, lalle ne su din sun kasance asararru. To a nan in muka duba wannan aya, bayan an ambaci biyayya ga iyaye, an faɗi falalarta, sai kuma aka ambaci illar saba iyaye da illar hakan. Gaba ɗaya ayoyin nan guda biyu sun nuna cewa wanda yake saba wa iyaye asararre ne kuma ɗan wuta ne, ɗan wuta ne shi. An fahimta ko? To an tattauna game da wa ake nufi. Wasu suka ce aya ta sauka akan Abdurrahman ɗan gidan Abubakar Siddiq. Abdurrahman ɗan gidan Abubakar Siddiq, ɗan uwan na Aisha, wanda da manzon Allah zai rasu ya shigo yana aswaki, ta karɓa ta gutse ta sa manzon Allah. Ba shakka wannan magana bata inganta ba. Haka da aka ce wani ne Muhammad ɗan gidan Abubakar Siddiq, bata inganta ba. Shi Muhammad har ma an mai wata ƙarya cewa yana cikin waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman. Haka suka ce yana cikin wanda suka kashe Sayyidina Uthman, ya shiga tawagar. Ƙarshe an kama shi, an kashe shi, an haɗa da gawar jaki, an jefa a rijiya, an ƙone. Duk ƙaryayyaki ne, duk dan su taɓa janibin Sayyidina Abubakar. Ba mu ce Sayyidina Abubakar ba zai haifa kangararren ɗa ba, akan samu Annabi Nuhu ya haifa. Eh, ba abin mamaki ba ne. Sannan Annabi bai haifa kangararren ɗa ba, amma a baffanninsa akwai kangararru. Abu Lahab baffansa, Abu Lahab baffansa ne, kana ɗan uwan babansa ne. Jarrabawa ce ai. To amma Allah dai bai jarrabe Sayyidina Abubakar da irin waɗannan ƴaƴan ba. Kun gane ko? Bai jarrabe shi da irin waɗannan ƴaƴa ba. Da haka wannan magana bata inganta ba cewa akan Sayyidina Abubakar ta sauka, akan Abdurrahman ɗan gidan Sayyidina Abubakar ta sauka. A'a, ayat ta sauka ne akan dukkan ɗan da ya kangare wa iyaye, musamman idan kangara ta haɗa da ya kangare musu ne akan addini, suna kiran shi zuwa ga shari'a, shi ɗan shaye-shaye ne, su kuma iyayen suna ta ƙoƙarin ya daina shaye-shaye, akan wannan suka raba hanya da iyaye. To wannan fushin Allah ya fi shafarsa, wannan ma a ce wani abu na duniya ne ya raba ku. To bari mu karanto mu ji wasu kissoshi da suka faru tsakanin na Aisha da Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As. Sarki Marwan ya tuhumi sai Abdurrahman dan gida sai na Abubakar cewa shi ake nufi. Da na Aisha ta karyata shi a gurin, ta kuma tuhumi cewa babansa Allah ya tsine masa albarka, maza Allah ya tsine wa mahaifinsa. Bari mu ji abin yanda yake. Allah ya masa rahama ya ce wa hadha amun fi wallazi qala liwalidayhi uffil lakum, wanda ya ce wa iyayensa kash, na gaji da ku, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya masa tanadin azaba. Wa ake nufi? Yace wa hadha amun, wannan ya game fi kulli man qala hadha, duk wanda ya faɗi wannan, duk wanda wahala ta sa nauyin iyaye sa ya ce na gaji da abin da kuke mini. Akwai wanda fa yanzu akan budurwa sai dai ne wa mahaifiyarsa magana.
Ko wanda saboda matarsa zai rufe ido da toka yawa mahaifiyarsa rashin kunya, to dan wuta ne, ya shiga cikin waɗannan. Wa hada amun fi kulli man qala hadha, wanda ya haɗe duk wanda ya sake wa iyayensa tsaki ko ya ce musu kash, duk yana cikin waɗannan wanda wuta ce makoma, kuma sun yi aiki Allah baya so. Wa man za'ama annaha nazalat fi Abdurrahman bin Abubakar fa qawluhu da'if. Duk wanda ya ce wai akan sayyidina Abdurrahman ta sauka, sayyidina Abdurrahman dan gidan sayyidina Abubakar, magana wannan mai rauni ce. Li'anna Abdurrahman bin Abubakar aslama, domin ai magana ake akan dan da ya kafircewa Allah, ya kafircewa iyaye. To shi kuma Abdurrahman dan Abubakar ya musulunta. Wancan ko Allah ya ce asararre ne, wuta makoma. Shi ko wannan aslama ba'da zalika, bayan saukar aya, ai Abdurrahman ya musulunta. Shi ko wancan wanda Allah yake magana bai musulunta ba, domin gashi yana cewa ata idani ni an ukhraja wa qad khalatul qurun min qabli. Suka ce masa mai wailaka amin inna wa'ada Allahi haq. Me ce musu? In hadha illa asatirul awwalin. Wannan ba komai ba ne, ma hadha illa asatirul awwalin, face tatsuniya mutanen farko. Ma'ana ya kare cewa ranar lahira. To amma Abdurrahman dan Abubakar As-Siddiq ba a ji sun yi tatabarza da iyayensa akan shiga shi musulunci ba, sannan kuma ƙarshe ya zo ya musulunta. Dan Allah an fahimta? Dan haka aslama ba'da zalika wa hasuna islamuhu, addininsa kuma ya kyautatu. Wa kana min khiyari ahli zamanihi, kuma yana cikin zababban mutanen zamaninsa. Da haka ba Abdurrahman ake nufi ba. An fahimta ko? Yace warawal Aufi an Ibn Abbas. Aufi ɗaya daga cikin shahararrun malaman tafsiri, duk da yake akwai maganu a kansa. Atiyatul Aufi yake cewa an Ibn Abbas ya ce annaha nazalat fi, an zo babin tafsiri oga ne, amma a babin ruwaya a tafsirin in ya nakalto wasu abubuwa ba ababen karɓa ba ne. Ala ayi halin, ya ce nazalat an muja abin nan an Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas annaha nazalat fi ibn li Abi Bakar As-Siddiq. Wai an karbo daga Ibn Abbas cewa ta sauka akan wani dan gidan sai na Abubakar, amma ba a faɗi waye ba ne. Yace wa fi sihhati hadha nazarun. Ibn Kathir ya ce wannan shi ma akwai nazari game da ingancin sa, bai tabbata ba, wallahu a'lam. Wa qala Ibn Jurayj an Mujahid nazalat fi Abdullah bin Abi Bakar. Wani dan gidan Abdullah sai na Abubakar, sai na Abubakar shi dan Abdullah shi ake nufi. Yace wa hadha aidan qalahu Ibn Jurayj wa qala akharun Abdurrahman bin Abi Bakar. Yace wa hadha aidan qawlu Suddi wa inna ma hadha amun fi kulli man aqqa walidayhi. Duka wannan ba maganar annabi bace, wata wani bace, maganar wasu ce, an gane? Amma wannan ya aya tana magana akan duk wanda ya saba wa iyayensa, wa kazzaba bil haqqi, ya kuma hada hakan da kafirci. Duk wanda ya saba wa iyayensa ya karyata gaskiya, wannan aya ta sauka akan shi ne. Fa qala liwalidayhi, har yana cewa iyayensa uffil lakuma, ai aqahu ba ya saba musu, yana ce musu ya gaji da su, yana ce musu kashi. Wa qala Ibn Abi Hatim, Abdurrahman dan gidan Ibn Abi Hatim ar-Razi ya ce حدثنا علي بن الحسين قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا يحيى بن أبي زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد أخبرني عبد الله بن المديني. شيني عبد الله بن جعفر المديني؟ Ɗaya ne daga cikin manyan malaman Imam al-Bukhari, sananne ne. Yana cikin aqran nasu al-Imam Ahmad dan Hanbal, yana cikin a'imma manya waɗanda Allah ya zaɓe su da ilimi. Qala ya ce inni lafil masjidi hina khataba Marwan, ina cikin masallaci a zaune a lokacin da Marwan ibn al-Hakam, sarki Marwan, yayi wata huɗuba. Faqala, ya tashi yake bayani shi sarki Marwan, ya ce Abdurrahman bin Abi Bakar, afwan, faqala inna Allah ara amiral mu'minin fi Yazid ra'ayan hasanan. An gane ko? A gurin da Marwan ya tashi sai yake cewa Allah ya nuna wa sayyidina Muawiya wani ra'ayi mai kyau game da ɗansa, ra'ayi mai kyau game da ɗansa Yazidu, shi yasa ma ya zaɓe shi a matsayin shugaba. Kun san sayyidina Muawiya ya naɗa ɗansa ya zama shugaba, ya masa wasici, ya naɗa shi a matsayin wanda zai zama wali khalifansa bayan ya bar duniya. Wannan ne janyo saɓani wanda har zuwa yau ake samun saɓani da shi a kan wannan. To shi kuma Marwan tun yana cikin Banu Umayya, an gane ko, sai yake so ya kare wannan aiki na sayyidina Muawiya game da naɗa Yazidu, cewa Allah ne ya nuna masa ra'ayi mai kyau, ko dai mafarki yake nufi, yayi wani mafarki mai kyau game da shi, ko a fahimta mai kyau, duk zai iya ɗaukar ma'anar. Wa in yastakhlifahu, kuma ma idan sayyidina Muawiya ya dora ɗansa Yazidu bai yi laifi ba. Faqad istakhlafa Abubakar Umar, ai ga sayyidina Abubakar nan ya ba Umar a matsayin khalifa, barin khalifa ba laifi ba ne, dan ya zama ɗanka kuma ba zai zama laifi ba. Faqala Abdurrahman bin Abi Bakar, a gurin da sayyidina Abdurrahman ya ji an yi magana da kamar ƙari, wato wata magana wacce ba haka ya kamata a faɗe ta ba, kamar haqqun ne urida bihil batil.
An kafa hujja da gaskiya, amma wata ma'ana ake nufi. Sai ya tashi tsaye magana, ya ce a Hiraqaliya, shin aƙidar sarakunan Rum zami, irin aƙidar sarakunan Rum zami, ta yadda idan sarki ya mutu babu wanda zai gaje shi sai ɗansa? Inna Ababakar wallahi ma ja'alaha fi ahadin min waladihi, wallahi sai da Abubakar bai ba da mulki ga wani daga cikin 'yansa ba, bai wasici ya ce a ba ɗansa ba, amma Muawiya yayi, ya ce a ba Yazidu. Wala ahadin min ahli baitihi, bai ba sa wani a cikin iyalan gidansa ba. Wala ja'alaha Muawiyatu fi waladihi, a gani na ma sayyidina Muawiya bai naɗa ɗansa Yazidu ba illa rahmatan, sai dan tausayi, wa karamatan li waladihi, ga ɗansa. Ma'ana san ɗa ne ya fusge shi ya naɗa ɗansa, ba maslaha ya duba ba kenan. Amma na da biye a magana, tunda shi ba yana cikin Bani Umayya, kai ya kaura harshe akan sayyidina Muawiya, abu ya biyo baya. An gane ko? Faqala Marwan, Marwan sai ya fusata, yace alasta allazi qala liwalidayhi, yo kai Abdurrahman, ba kai ne wanda aya ta sauka akan ka ba? Ka ga wa iyayenka biyu uffin lakuma, ka ce musu kash, ka ce musu na gaji da ku, Allah kuma ya ce kalmar azaba ta tabbata akan ka, ba kai bane? Haka aka rawaito wannan ruwayar, ya gaya masa haka. Fa qala Abdurrahman, shi ma Abdurrahman sai fusata, sai kalli Marwan ibn al-Hakam yace alasta ibn al-la'in allazi la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aba? Shin kai ba dan gidan tsinan nan bane wanda manzon Allah ya tsinewa mahaifinka? Shine al-Hakam ibn Abil As. An gane ko? Shi kuma al-Hakam ibn Abil As dan amin Sayyidina Uthman. An fahimta ai. To bai kaga zuciya ta rai ya ɓaci kenan. To qala wasami ata Aisha, Aisha ta ji labari, an ce a wata ruwayar guduwa Abdurrahman ya ga shugaba wannan magana, aka ga bare shafa, sai gudu gidan na Aisha. Wasu kuma suka ce a da ba a gurin akai ba, a gidanta ne. Yana gama maganar nan, lokacin da aka yi maganar a gidanta ne suka yi wannan, amma dai abin da ya fi da ya faɗi maganar guduwa ya gudu gidan na Aisha. Sai na Aisha ta ce ya Marwan, Marwan ya zo ya biyo shi gidan, za su sa a kama shi, sai ta ɓoye shi. Ta ce ya kai Marwan, antal qa'ilu li Abdurrahman kaza wa kaza, shin kai ne ka gaya wa Abdurrahman kane na cewa akan shi Allah ya saukar da wallazi qala li walidi wa lakuma? Kadabta, to ƙarya kake. Shikenan yayi ƙarya, matan manzon Allah ce ta faɗa. Ma fihi nazalat, wallahi ba akan shi ta sauka ba, walakin nazalat fi fulani bin fulan, ta sauka ne akan wani dan wani, amma ba a faɗi sunansa ba. Ita ta san waye a ilimin ta, ummul mu'minin radiyallahu anha. Thumma intahaba Marwan, Marwan yana jin haka sai yake ce da kuka. Ku duba yadda suke komai sarautar sarakuna, suna girmama matan manzon Allah, suna girmama su. Kai mace sahabiya ba, duk iskancin su Hajjaji suna jin tsoron sahabbai, suna jin tsoron waɗannan masu darajar. Shi yasa da yaji ta faɗa ka sai ya fashe da kuka. Thumma nazala anil minbar, sannan ya sauko da kan minbari, hatta ata babi hujratiha, har sai da ya zo ƙofar ɗakin ta. Faja'ala yukallimuha hatta sarafa, yaje yana ta bata haƙuri har sai da ya juya ya tafi, sannan ya juya ya tafi. An gane ko? To ya ce wa qad rawahu al-Bukhari bi isnadin akhar wa lafdhin akhar, fa qala haddathani Musa bin Isma'il, shine at-Tabuzakhi, qala haddathana Abu Awana, shine al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, bin Abdullah al-Yashkuri, an Abi Bishr an Yusuf bin Mahak qala kana Marwan ala al-Hijaz. An nada Marwan gwamna akan Hijaz, shine gwamnan Hijaz, kaga zai mulki Makka da Madina kenan. Ista'amalahu Muawiyah bin Abi Sufyan, sayyidina Muawiya shine ya naɗa shi tun kafin ya bar duniya. Fa khataba wa ja'ala yadhkuru Yazid bin Muawiya, sai yazo yana huɗu ba ya dinga ambatan Yazid dan sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, likay baya lahu ba'da abihi, dan ai masa mubaya'a bayan mahaifinsa. Fa qala lahu Abdurrahman bin Abi Bakar shi'an, a gurin Abdurrahman dan Abubakar ya fusata ya ga mai magana. Fa qala khuduhu, kun ji magana ta ko? Sai ce ku kamo shi, ku kamo shi. Ita ce da wacce magana cewa kai dan tsinanne ne wanda Allah ya tsinewa mahaifinsa, shine Al-Hakam ibn Abil As, tunda bai musulunta ba, kowa daga ya san shi bai musulunta ba, yana cikin wanda suka cutar da manzon Allah mahaifinsa. Yace khuduhu, ya ga fadawa a kamo shi. Aikin sarakuna kenan, in ka kure su sai su rude, sai su ce a kashe ka. Fa da khala baita Aisha, sai ya ruga ya buya a gidan Nana Aisha radiyallahu anha. Falam yaqdiru alaihi, ya shiga babbar ganuwa bayan da za su yi da shi. Ba su iya keta alfarma ɗakin matar manzon Allah su shiga kabarin Annabi yana ciki, su ce za su je su kamo mutum. Fa qala Marwan, sai Marwan yace inna hadha alladhi unzila fihi, wannan falam yaqdir, sai Marwan yace wannan mutumin wanda akan shi ayan nan ta sauka, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ila akhirih, ya shigo gidan nan ya buya. Fa qalat Aisha min wara'il hijab, daga bayan labule Bayan hijabi, kamar da Allah ya hana magana da matan Annabi gaba da gaba. Sai ta bada amsa ta ce: ma anzalallahu fina shay'an min alquran, wallahi Allah bai saukar da komai a ahalin gidanmu ba na alqur'ani a kansu illa anna Allah anzala udhri, banda ayoyin da Allah ya saukar ya wanke ni daga kazafin da aka yi min, abin da ya faru a suratul Nur, ce an tuhume ta da aka yi mata, munafikai suka yi mata kazafi, Allah kuma ya wanke ta, Ummul mu'minin radiyallahu anha. Dariqul ukhra, wata hanyar. Qala an-Nasa'i, al abu Shu'aib Amr ibn Shu'aib an-Nasa'i, Allah masa rahama, yace: haddathana Ali bin al-Husayn qala haddathana Umayyah bin Khalid qala haddathana Shu'bah an Muhammad Ibn Ziyad qala lamma baya Muawiya libnihi, yayin da mubaya sayyidina Muawiya wa ɗansa mubaya a matsayin zai zama khalifansa, qala Marwan, Marwan sai ce: sunnatu Abubakar wa Umar, kai aiki da sunnar sayyidina Abubakar da Umar. Fa qala Abdurrahman bin Abubakar: sunnatu Hiraqal wa Qaisar, a'a, sunnar sarki Hirqal kenan, sarkin Rum, wa Qaisar da sarkin Farisa. Fa qala Marwan, Marwan yace: hadha alladhi anzala Allahu fihi, kun ga wannan yaron, akan shi ne Allah ya saukar da ayan nan, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, wanda ya ce wa iyayensa kash, Allah ya ce dan wuta ne, to akan shi ta sauka. Fa balaga zalika Aisha, labari ya ji wa uwar mu'minina, baban mu'minai radiyallahu anha. Fa qalat, tace: kadhaba Marwan, wallahi Marwan ƙarya yake, wallahi ma huwa bihi, wallahi ba akan ƙani na ta sauka ba. Walau shi'tu an usammi alladhi unzilat fihi la sammaituhu, da na so in faɗi akan wa ta sauka da na faɗi sunansa, walakinna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la'ana aba Marwan, sai dai abin da na sani, Allah ya manzan Allah ya tsinewa baban Marwan, shine Al-Hakam ibn Abil As. Wa Marwan fi sulbihi, shi tun ma Marwan yana cikin tsatsansa kafin a haife shi manzon Allah ya tsinewa ubansa. Da haka fa Marwan fadadun min la'anatillah, wannan Marwan din wani balgace ne na tsinuwar Allah. Kaga ta fusata ne, wani balgace ne na tsinuwar Allah ya janyo wa kansa. Matan manzon Allah, uwar babar mu'mini, tana faɗin waɗannan kalamai masu kaushi a kansa. To saboda haka duka waɗannan nasoshin suna nuna mana ba a kansa yana Abdurrahman wannan aya ta sauka ba, siyasa ce. Siyasa ce ta sa aka jingina mai, aka masa kazafi, amma ba shi bane, ba shi da wata matsala da iyayensa, sahabi ne mai daraja. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce yana cikin mai zababbun mutanen zamaninsa. Amma game da sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an, cewa yayi wasici ga ɗansa Yazid ya zama khalifa, ba shine abin da yafi kyau ba. Abin da yafi kyau ya bari a zaɓi wanda yafi cancanta. Amma sayyidina Muawiya ya ijtihadi ne, za mu kalle shi a matsayin wanda ba annabi ba, zai iya kuskure. An ce sayyidina Muawiya a khalifancin sa bayan rikicin su da Sayyidina Ali bin Abi Talib, da aka samu wannan tahkimin da Sayyidina Ali ya masa, sayyidina Muawiya kafin ya bar duniya an ga abubuwa bayan Sayyidina Ali ya sallama, an samu futuhat. Mutum ne wanda yake da hikima, ayyukan da sayyidina Muawiya ya ko manzon Allah da yana raye da ya yaba masa. To ƙwarewarsa a mulki ya riga ya koya Yazidu. To abin da ya sani ƙwarewar Yazidin a mulki, amma kuma bai san azzalimi bane. Kusan dan adam yana da wata ɗabi'a, zai iya halayensa munana za su iya bayyanuwa ga wani, amma ban da iyayensa. Da yawa mutane ba sa yarda iyayensa san su na banza ne. Sannan akwai ɗabi'un mutum kafin ya samu dama, daga nan da aka ce ya samu shugabanci sai wannan ɗabi'un su fito. Babansa bai san zai ji abin da ya ba. Da haka sai na Muawiya ya kuskure, amma ba bisa san zuciya ba, radiyallahu anhu. Ya naɗa Yazidu ne a zatansa wani wanda ya koyar da salon mulki zai ɗora inda ya tsaya. An fahimta ko? In ma kuma abin da ake faɗi cewa son zuciya ne yasa yayi, Allah ya yafe musu, sahabban manzo Allah duka yan aljanna ne. Yana cikin abin da aka yafe. Manzo Allah ya baya faɗi waɗanda suka farko waɗanda za su yaƙi Qustantiniya, manzo Allah ya ce maghfurul lahu, an yafe musu, kuma sai na Muawiya ne yaƙi Qustantiniya. Amma ɗansa Yazidu, Yazidu yana da ajaib. An tome shi da shan giya, an tome shi da zalunci, an tome shi da kai hari waqi'atul Harra da aka kai hari Madina. A lokacin aka shi Ibnu Sayyad, wannan mutumin da ake zaton dujal ne. Ala iyalin ya kai hari Madina, an kona gidaje, an yi abubuwa, an yi yan kashe-kashe. Yazid ibn Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu an abihi mutum ne da ba za ka taba duk inda ka kai da san, saboda yana da alaka da sayyidina Muawiya, ka ba shi kariya, ba za ka kare sayyidina Yazid 100% ba, ka ce za ka ba shi kariya, face ka zama mutumin banza. Duk wanda ya ɗauki gabaran kare Yazid zai zama mutumin banza. Dalili shine ayyukansa sun nuna cewa shi din ba na ƙwarai bane. Shi yasa nusus din da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa game da waye Yazidu da matsayin Ahlus Sunna a kansa, ya bi dukkan hanyoyin da ya bi wajen wanke Yazidu daga kashe Sayyidina Husaini.
Ba shi da hannu a kisan Sayyidina Husaini, bai goyi bayan hakan ba, kuma yayi baƙin ciki. Bal ma an ce ya tattaro iyalan Husaini ya riƙe bayan nan, kuma bai gushe ba yana baƙin ciki har ya mutu da faruwa wannan abin. Ibn Ziyad gwamnansa shi aikata wannan ba da yawunsa ba. Zargin da aka yi masa, ya aka suka ci gaba da mulki tare, kamata ya tsige shi. Ala ayi halin, Yazid ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai raddi cikin Minhajus Sunna har a Majmu'ul Fatawa ga yan Shi'a da suke ƙoƙarin su jingina sai na Muawiya banna, ya sai da cewa Yazid ne kashe Sayyidina Husaini da ahalinsa. Bayan ya rushe dukkan waɗannan shiboyi, ya faɗi me ce matsayar Ahlus Sunna kan Yazid. Amma aqida wata Ahlus Sunna wal Jama'a, ba Yazid ne ya kashe Husaini ba, amma ba Yazid ba mutumin kirki ba ne. Min babil adl, domin in kuna mutum yana da hankali, sai da na Husaini sahabin manzon Allah ne kuma jikan annabi ne. Yazid ba sahabi ba ne. Yanda Ahlus Sunna suke inaya da daranta sahabbai, kuna ganin wani zai kashe sahabin manzon Allah su zo suna bashi kariya? Ba zai yiwu ba. To balle wanda ya haɗa tsakanin kasancewarsa sahabi kuma jinin manzon Allah. Da haka ana kare wanke Yazid ne daga jinin Sayyidina Husaini, saboda ba da hannunsa aka yi kisan ba, sai dai a mulkin shi aka yi, kuma ya sakaci wajen mai hukunta waɗanda suka yi, ko tsoron su yake ji ga dukkan alamu da tsoron kuɓucewar mulki, amma ba shi ya kisa ba. Sai dai ta fuskar mu'amala ba mutumin kirki ba ne. Ya kawo asar da aka Abdullahi ɗan gidan al-Imam Ahmad dan Hanbal alaihi rahmatullah ya tambayi babansa game da Yazidu, ya ce: "A tuhibbu Yazidan? Babana, kana son Yazidu ne?" Al-Imam Ahmad ya ce: "A yuhibbu Yazidu mu'minun?" Yoda ya ce: "Kai, mu'min zai yi mumini ya so Yazidu? Dama zai yi mumini ya je yana son Yazidu a ransa?" Ya ce: "Ala tal'anuhu aw la tal'anuhu? To me yasa baka tsine masa? Ko lima la tal'anuhu aw kama qal, me yasa baka tsine masa?" Yace: "A sami'ta abaka yal'anu ahadan? Ka taba jin babanka ya tsinewa wani?" A taƙaice, Yazidu baya daga cikin Ahlus sunna, aqidar Ahlus sunna kaji kana son Yazidu a ranka, an gane ko? Amma baya daga cikin aqidar Ahlus sunna kuma ka riƙa la'antarsa. Baya daga cikin aqidar Ahlus sunna ka ce shi kashe Husaini. Yan Shi'a waɗanda suke da hannu a kashe Sayyidina Husaini, wanda suka fito da shi suka yaudare shi, suke da jinin Sayyidina Husaini da Ibnu Ziyad. An fahimci karatun ko? Littattafan Shi'a sun tabbatar da cewa 'yan Shi'a su ne kan gaba, su suka yaudare shi, suka kawo shi mazhabaha Karbala, suka kuma yi masa tawaye, suka bari aka halaka shi. Suna da damar su kare shi, suka ƙi. Bayan aka kashe kuma suka fito suna yaga riga suna cewa an kashe Husaini. Ala iyalin wannan kissa din da za mu ga cewa Abdurrahman ya soki Sayyidina Muawiya akan naɗa ɗansa, amma bai zagar ba, bai la'ance shi ba, bai kuma aibanta shi ba. Kawai ya alakanta naɗa ɗansa da yayi alaka ce ba sunnar Abubakar da Umar bace, dan ba 'yan suka naɗa ba, sunnar sarkin Rum ne da sarkin Farisa. Wallahu ta'ala a'lam. Me Allah ya ce gaba? Okay, ba mu gama tafsirin ayar ba ko? Da ya ce a ta'idani ni an ukhraji, mun wuce wannan ko? Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu. Nan zaka tashi, wali kullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, kuma duka suna da darajoji na abin da suka aikata. Abin tambaya anan, kullu din tana koma ne zuwa gaba, tana koma ne zuwa ga wallazi qala liwalidayhi dawa wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana, da wancan da ya bi iyayensa da wannan wanda ya saba iyayensa, dukan su suna da darajoji na me abin da suka aikata. Malamai suka ce daraja ana nufin mataki, sai dai darajar aljanna uluwin yau ɗaukaka ce, ita kuma darajar wuta fa darakatun ce, yau ƙasa ne. Duk sanda kai ƙasa ka fa darajar ka kenan. To kowanne yana da matakai na abin da ya aikata, gwargwadon aikin wancan wanda ya bi iyaye, gwargwadon bin iyayensa, gwargwadon ɗaukaka sa aljanna. Wannan kuma da ya saba wa iyaye, gwargwadon saba wa iyayensa, gwargwadon mai nutsewarsa a wutar jahannama. Shine ma'anar wali kullum darajatun mimma amil. Duka guda biyun nan kowanne yana da darajar abin da ya aikata.
Wanda ya bi iyaye, Allah zai auna adadin biyayyar ya daga darajar saka aljanna. In ya bi iyaye da yawa, a aljanna ma matsayinsa ya fi yawa. In ya bi iyaye kaɗan, a aljanna ma matsayin kaɗan ne. Wanda ya saba wa iyaye, idan saban yana da yawa, to yana ƙasan wutar jahannama. In ya ƙara yawa, zai ƙara nitsewa a wutar jahannama. Duk wanda ya fi sabo ya fi nitsewa a ƙasa a wutar jahannama. Duk wanda ya fi saba wa iyaye ya fi nitsewa a wutar jahannama sama da wanda zunubin sa bai kai na wancan ba. Shine ma'anar wali kullin darajatun mimma amilu. Allah ya ce wali wafiyahum a'malahum, kuma Allah zai cika musu ayyukansu, ma'ana zai musu sakamako. Kowa Allah zai mai sakamako da abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamun, alhalin ba za a zalunce su ba. To daga nan sai Allah ya ci gaba da magana akan wutar, gata nan a aikace a ganta, kar wani ya zaci wasa ce. Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, kuma ranar da ake bujiro da waɗanda suka kafirta akan wuta, ake gifta su akan ta, za su ganta kuru-kuru, ga ta nan tana balbala, garwashinta yana ƙara yana fashewa, takadu tamayyazu min al-ghayz, tana kusa ta bindiga saboda fushi, tartsatsinta na tashi, ko ina ta tokare daga sama zuwa ƙasa. Su ganta ƙiri-ƙiri, sai a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da jin daɗin ku a rayuwar duniya ta hanyar saban Allah. Wastamta'tum biha, kuma kun nemi tabbatar da jin daɗin da duniyar, kun ɓata lokacin ku wajen jin daɗin duniya ɗin. Allah ya ce fal yawma tujzauna azabal huni, da haka yau za a saka muku da azabar wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna fil ard, sakamakon girman kan da kuke yi na kin karɓar gaskiya a ban ƙasa, bi ghairi haqqi, ba da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsuqun, da kuma abin da kuka kasance kuna aikata da fasikanci. Allah ka tsare mu daga wuta.
واذكر أكا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه، وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wadhkur akha adin, ku tuna dan uwan adawa. Wadhkur akha adin, ku tuna dan uwan adawa, shine annabi Hudu. An ce dan uwansu dan uwa ne saboda daga kabilar su ya fito, zamanin su ɗaya, dan dangin su ne na zumu, amma ba dan uwansu ba ne a addini. Iz anzara qaumahu, yayin da ya gargaɗi ga mutanansa, bil ahqafi, a ahqafi, ko dai Ahqaf din sunan wani waje ne a gurin ahqafi, kamar a ce ya musu wa'azi akan tudu, suna ne kan tudu din. To amma a nan bil ahqafi ana nufin tudun rairayi, an gane ko? Wato al Ahqaf jam'i na hiqfun wa huwa al jabalu min ar-ramli, shine yashin da ya girma ya zama dutse. To akan saman kuthban, wannan yashin, dutsen yashin a nan gurin, ko dai gurin ya shahara da suna har ya zama sunan gurin, ko kuwa a san da yake musu wa'azin a gurin ne ya tattara su, an gane ko? A lokacin da yake musu wa'azi, wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi, alhalin kafin shi fa masu gargaɗi sun wuce, wa min khalfihi, gabaninsa sun zo, wa min khalfihi, kuma a bayansa wasu za su zo. Su da yake wa wa'azin sun san an yi irin wannan wa'azin a baya, kuma a bayansa ma suna da masaniyar zai zo. Wannan ya nuna cewa ba su jahilci samuwar Allah ba, ba su jahilci samuwar Allah ba, shirka suke yi. Allah ta'budu illa Allah, cewa kada ku bauta kowa sai Allah. Wannan ya nuna sun san akwai Allah amma sun hada shi da wani. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lallai ne ni ina jiye muku tsoron azaba mai girma in ba ku bauta Allah shi kadai ba. Kaga a nan Ubangiji ya fara magana, kuma a nan ya shiga tafsilin bayani game da haƙƙin Allah. Bayan ya tattaro haƙƙin Allah da na iyaye, sai shiga bayani filla filla akan kuma haƙƙinsa subhanahu wataala. Wannan duk a Makka ne, farkon musulunci, lokacin da ake so a gina aqida da tauhidi a zakata, a gina kyawawan ɗabi'u a zakata, a tabbatarwa da mushrikai manzon Allah bai koya wa mabiyansa su saba wa iyaye ba, bai koya musu su musu tawaye ba. To a lokacin waɗannan ayoyi suka sauka. Mai Allah ya ci gaba.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, suka ce su waɗannan mutanen annabi Hudu din, annabi waye ma? Mutanen annabi Hudu ko? To mutanen annabi Hudu suka ce aji ita na, shin ka zo mana ne lita'afikana, danka karkatar da mu, ka kawar da mu, an alihatina, daga kan gumakanmu, mu daina bauta musu. Fa'atina bima ta'iduna, da haka ka zo mana da abin da kake mana barazana, Kake alƙawarin zai same mu in ban bi Allah ba, in kunta minas sadiqin, in ka kasance masu gaskiya. Wannan ita ce hujjar kafirai a kowane lokaci. In suka rasa hujja sai su ce kai mana ruwan azaba mana. Sun maida saukar da azaba shine ma'aunin tabbatar da cewa yana da gaskiya, kamar da suka maida abin duniya shine ma'aunin cewa yana da gaskiya. Ita kuma gaskiya ba a gane ta da wannan, ana gane ta ne da dalili da bayyananne. To.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala, sai annabi Hud ya ce da su, innamal ilmu inda Allah, ilimi kawai a wajen Allah yake. Wannan kalmar innama din ita ce take da kawai a Hausa. Innamal ilmu, kawai ilimi, inda Allah, a wajen Allah yake. Mana sanin me zai same ku na azaba yana wajen Allah. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni kawai na isan muku da abin da aka aiko ni da shi ne. Da haka ba ni nake da ikon saukar da azaba ba, sai dai in muku gargaɗi in ce in ba ku ba Allah ba zai iya saukar muku da azabar. Walakin ni, sai dai ni, arakum, ina ganin ku, qauman, wasu irin mutane ne, tajhalun, waɗanda kuke jahilta, mutane ne masu wauta, jahilai. Na'am.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falamma ra'auhu, yayin da suka ga azabar hudin tana komawa ne zuwa ga me? Fa'tina bima ta'iduna. Wannan ma din ba su fassara me ba, shine azabar Allah kenan. Sai mu fassara falamma ra'auhu, yayin da suka gan shi, ma'ana suka ga azabar. An gane ko? Ba su san ma azaba bace, shine zai koma zuwa ga me? Abinda aka shine azaba din. To amma sai ya zo da sura hadiri, aridan mustaqbil awdiyatihim, suka ga hadiri aridan ya gicciya a sararin samaniya, ya bayyana a sama, mustaqbil awdiyatihim, yana mai fuskantar wato rafukan su, gonakin su. Suka ga dama ɗabi'a idan hadiri ya taso yana kallo ƙasa ne, kai na ƙasa zaka hango shi daga sama, shi kuma yana kallo ƙasa ne. To zaka ga kamar yana saita gonaki ne, haka ido yake nunawa. Sai ga ya fuskanci wani fadamunsu da ƙoramunsu da gonakinsu, sai ga alamar ruwa za a yi. Qalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan hadiri ne da zai mana ruwa, saboda sun gan shi baki kirin. Allah ce bal huwa masta'ajaltum bihi, bari wannan shine abin da kuka gaggauto da shi. Rihun fiha azabun alim, iska ce, rihun iska ce, fiha kuma a cikinta, azabun alim, akwai azaba mai radadi. Tudammiru kulla shay, tana darkake, tana halaka kulla shay'in, kowane abu, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. An gane? Fa asbahu, sai kuwa iskar ta same su, fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura, ba a ganin komai, illa masakinuhum, sai gidajensu. Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Allah ya ce kazalika, kaga kamar yadda muka yi musu, najzil qaumal mujrimin, haka za mu saka wa mutanen banza mujrimai wanda suka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin da Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim, Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, sun zaci hadiri ne, ya ce ai wannan abin da kuka gaggauto da shi ne. Bayan sun yi sa'insa da annabinsu, malamai suna ba kawo kissa, Allah bai aiko hadirin daga sama ba, sai dai jarrabe su da fari, aka shiga yunwa, ba ruwan sama, aka daɗe ba a yi ruwa ba, har mutane kishirwa ta riƙa damun su. To a lokacin an ce sai suka ce za su je, kamar yadda kissa take, ba mu san ingancin wannan ba, suka tafi roƙon ruwa, sai suka je Maka. Na ce muku sun yarda da samuwar Allah, shirka kawai suke, tunda sai suka je Maka, mazauna Hijaz ne, sai suka je Maka, sai suka je Ka'aba, lokacin ba da Ka'aba, wanda ya nuna cewa tun can fil azal gurin akwai Ka'aba kafin zuwan Annabi Ibrahim. Gushewa take ne, amma alama gurin tana nan. An ce suka je suka roƙi ruwa, da suka roƙi ruwa sai Allah ya amsa, Allah ya aiko musu da hadiri guda uku. Da Allah ya aiko da hadiri sai aka ce to su zaɓa. Wani ya duba baki kirin ya ce mun a cikin hadirin fa, saboda kafirci, kana kafiri aiko hadiri, daga hadirin ai magana a ce zaɓi ɗaya, sai ka ce na zaɓi bakin. Aka yi faɗa zai fi ruwa, shikenan sai aka aika musu da shi, ya je ya rufe saman garin. Yana rufewa sai suka fara haza aridun mumtiruna, wannan hadiri ne zai mana ruwa.
Wannan hadirin da ganin sa baki kirin za a sha ruwa yau. Mutum wani ya fara cin alwashin gobe zan tafi gona, wani ya dan fara haɗa kayayyakinsa, bari mu koma gida, in ruwa ya sauka ma dawo. Ba san mutuwa ba ce. Suna faɗin haka ya ce musu, ai wannan annabi ya ga musu, wannan fa iska ce da azaba mai raɗaɗi a ciki, ba hadiri ba ne kamar da kuke zato. Me kamata su yi imani? Amma sai suka riƙa masa izgili, kun ji wawan, ga irin ta nan, haukan ya zo, abin ya motsa. To daga nan gurin kawai sai Allah ya aiko da iska, shine Ubangiji ya halaka su gaba ɗaya. An gane ko? Allah ya ce mai sai gashi sun zama kamar me? Suka dawo kamar ba a ganin komai sai gidajensu a gurin. Allah ya halakar da su. To wannan abin da ya musu, su ma mushrikan Allah yana tsoratar da su haka zai musu in ba su bi manzon Allah ba. Ku duba yadda Qur'ani yake wato tarbiyyar ruhi malam, yake kwankwasar zuciya, yana da ƙarfin uslubi wajen ya canja tunanin ɗan adam. Ka gani mutanen da suke shirka a cikin wannan sura, Allah ya tabbatar musu da cewa suke karyata Qur'ani, ba su yarda da alkiyama ba, ba su ga yadda Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ba ne. Allah ya tabbatar musu Allah shi ya aiko shi, ya kuma kafa musu hujja da manyan dalilai na cewa wannan sama da ƙasa shi yayi, gumakansu ba su yi komai ba. Bayan wannan duk yayi wannan, subhanahu wata'ala ya zo dawo kuma ya nuna dole su bauta mai, kuma ya nuna dole su kyautata wa iyayensu. In ba su bauta mai sun kyautata iyaye ba, wuta za su tafi, za su shiga wani tunani. Za in sun kalli abin ta fuskar cewa ya soki gumakansu, to nan kuma ya yi umarni da a kyautata iyaye, baya umarni da mummunan hali, yana umarni da kyakkyawan hali. Sannan gashi yana cewa wanda suka yi za su tafi wuta, kenan za a tashi bayan mutuwa. Gashi wanda ma ya ce wa iyayensa a ta idani ne an ukhraja, Allah ya ce zai yana cikin asararru cikin al'ummar da suka wuce. Kaga dukkan kwasa zuciya ce. Daga nan gurin sai aka zo aka jefo kuma kissa ta mutanen da suka yi irin wannan sa'in da annabin su, ƙarshe suka ƙi karɓar gaskiya, saboda su dai ƙwarisha mutane ne mustakbirun. Sai aka ba su labarin masu girman kai ga yadda ƙarshen su ya kasance. Wannan sai ya tsorata su, sai suka yi ta musulunta. Kaji dalilin da yasa sahabbai da yawa suka fara shigo musulunci daga wannan lokacin. Irin waɗannan ayoyin ne suka ƙwanƙwashi zukatansu, wanda ina idan su yayi nisa su ne ba su musulunta ba. Su ma su sun yi kamar za su musulunta, sai kuma shaidan ya ainihin kangarar da su, a ƙarshe kaga sun ƙi su bi gaskiya. Bi Allah ya ci gaba.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala qad makkannahum, haqiqa mun ba su iko, ai hayyana lahum, mun hore musu, fi ma in makkannakum bi fihi, abin da ba mu ba ku iko, ma'ana ba mu hore muku ba. Wato dukkan wani technology da kuke ji da wani kayayyakin more rayuwa, mun ba su waɗanda suka fi naku. Dukiya ce, mun ba su wacce tafi taku. Ƙwarewa ce a kimiyya da fasaha, mun ba su wacce tafi taku. Sannan ta fuskar halittar jiki, Allah ya ce waje Allah lahum sam'an wa absaran, ko mun sanya musu ji da gani, ma'ana an ba su ƙarfin ji da ƙarfin gani, wa af'idatan, da ƙarfin zuciya sama da taku. Sun fi ku zurfan tunani da tsara abubuwa manya-manya a cikin zukatansu. Amma Allah ya ce fama aghna anhum sam'uhum, amma jin su, ƙarfin jin su bai musu amfanin komai ba, bai wadatar da su da komai ba. Wala absaruhum, ganin su bai amfanar da su da komai ba yayin da suka bai nuna musu gaskiya ba. Wala af'idatuhum min shay, sannan zukatansu, jam'u fu'ad ko shine af'ida, zukatansu ba su amfana musu komai ba, ƙarfin zuciyarsu bai musu amfani ba. Id kanu yajhaduna bi ayatillah, yayin da suka kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wannan shine sha'anin dukkan wanda yake jayayya da ayoyin Ubangiji, ko da kaga an bashi abin da aka bashi na ilimi na zamani. Ku duba America, duk da irin ƙarfin kimiyya da Allah ya ba su, kere-kere da kage-kage, suna kirkirar duk ka duba da AI ɗin nan suka shigo, suke kirkirar abubuwa na ban mamaki, da yadda Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa da zazzarfan tunani. To amma yayin da suke jayayya da ayoyin Allah, wannan duk bai musu amfani ba. Daga cikin dalilan da yasa bai musu amfani ba, bai gadan musu da kyawawan ɗabi'u ba, sai gadan musu da munanan ɗabi'u. Su suke jagorantar mafiya a duniya, ƙungiyoyin asiri, su suke jagorantar Masoniya tushenta yana can, suke Illuminati, su suke jagorantar me ake cewa wa'ancan, wato su suke jagorantar auren jinsi, gay, abinda ake cewa menene ma, LGBTQ, su suke tallatawa, suke ɗaure gindin auren jinsi da sunan 'yancin ɗan adam, suke fidda maƙudan kuɗaɗe akan a riƙa luwaɗi, a riƙa auren jinsi, suke ba hakan kariya. Tunaninsu ya koma irin na mutane ko ya koma irin na dabbobi? Kaga ilimin da Allah ya ba su na duniya bai ƙara musu komai ba, zurfin tunaninsu bai amfani ba. Yanzu mutumin da Allah ya ba shi kaifin ƙwaƙwalwa, duk da zurfin tunaninsa ya bige da halattawa mace ta auri mace, namiji auri namiji, tunanin ya cika ne ko ya tauye? Ya tauye. Sannan suke jagorantar kashe mutane a duniya. Duk inda kaga ana ta'addanci, da hannunsu ake yi. Duk ƙasar da kaje ka taki zama lafiya, su suka hana. Dukkan wani genocide, wani kisan ƙare dangi da za a yi, za ka je ka tarar su suke jagoranta, su suke jagoranta. Massacre, kisan wulakanci wanda za ka gan shi, kisa na wato irin kisa na mummunan kisa, za ka je ka tarar da cewa su suke jagoranta a duniya. Abin da aka yi a Gaza na kashe sama da mutum 70,000, an yi ne da kuɗaɗen tattalin arzikin Amerika, da kimiyyarsu da fasaharsu aka yi amfani. Ana amfani da AI ɗinsu, na'urorinsu na AI na leƙen asiri wajen kashe Falasɗinawa. Shin jinsu da ganinsu ya musu amfani? Me ya janyo haka? Saboda suna jayayya da ayoyin Allah, sai suka mai da kansu mafi sharrin mutane. Suka ɗauko ɗabi'un da duk duniya mai su daƙiƙi ne, jaki ne, kuma baya ne. Ɗabi'a ce da ta saba ɗabi'a ta ɗan adam, ka riƙa kashe ɗan uwanka. Dabbobi su suke kashe juna. Ɗabi'a ce ta dabba wani ya ƙwace kayan wani, babu shari'a. Muna shari'atul ghab, shari'ar dabbobi, kawai mai ƙarfi shi zai ƙwace kansa. Wannan yana nuna cewa me wanda suke rayuwa akan irin wannan ba su da hankali, ba masu nutsuwa ba ne. Sannan yana nuna cewa tunaninsu bai musu amfani ba. To haka jayayya da ayoyin Allah da ƙoƙarin su sun lalubo laifin addini ya mayar da su. Galibi a garin su soki addinin musulunci ne suke halatta kansu miyagun laifuka. Yayin da suke so su soki musulunci akan auren sama da mace ɗaya, an gane ko, sai suka nuna cewa ai mace ɗaya yanci ne. Amma garin hakan sai suka zo suka ce ya halatta kuma mace ta auri mutum, ya je ya kawaye 100. Mutum yana da mace ɗaya, bai halatta ya ƙara aure ba, amma zai iya yin karuwa 100 ya riƙa hulɗa da su, ba wata damuwa, yancinsa ne, ruwansa ne. Yayin da suka hana namiji aure mata huɗu, sai suka halatta mai aure namiji. Sannan namijin da zai aura ma ba su yi mai iyaka ba, ko guda nawa ne ya aura. Ku duba ɓanna ku gani, mace ta auri mace, ko nawa ce za ta iya aura. Suka halatta zina da dabba, suke kuma tallata hakan a duniya. Dukkan wasu website na fina-finan batsa nasu ne, dukkan wasu gidajen giya a duniya nasu ne, suna da kamasho. Faransa ita ce ƙasar da tafi ko ina gidajen giya da gidajen karuwai a duniya, kuma ita take wahalar da ku a yanzu a Afirka. Duk wasu ƙungiyoyin ta'addanci sai ka tara suna da alaƙa da su, banditry, Boko Haram, duk suna da alaƙa da su. Dukan dalilin jayayya da ayoyin Allah, hakan yasa bai musu amfani ba. Banda banna, banda wa yas'auna fil ardi fasadan, banda banna ba abin da suke yadawa. Kamata yi ilimi ya mai da mutum da tsatse kin tsatse mai hankali su, amma bai musu amfani ba yayin da ya kasance suna jayayya da ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ce me? Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da suka kasance suna yi na izgilanci sai ya fada musu. Kamar da Allah ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce wa laqad ahlakna, na'am.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Falawla, dan me yasa? Eh, na'am. Wa laqad ahlakna, Allah ya ce haƙiƙa mun halaka, ma haulakum, abin da ke gefen ku, min alqura, na daga garuruwa. Alqura jam'i na alqarya, an gane ba? Yana da bambanci da alqarnu, shi mai nunin ne, jam'insa shine qurun. Nan alqura jam'i ne na alqarya. Mun halaka abin da ke gefen ku na alƙaryu, ma'ana garuruwa da yawa. Gefen ku kusuwa mutanen Makka, a gefen ku ya ku mutanen Makka, ya ku su Abu Jahl, ya ku su Abu Lahab, Ku sani cewa a gefen ku, ya ku mutanen Makka, mun halaka garuruwa da yawa, amma ku muka iyale ku. Wa sarrafna al-ayati, ko muka jujjuya ayoyi na kaddara, kuka ga abubuwan da suke faruwa da wasu ku ba su same ku ba. Duk mun yi ne la'allahum yarji'un, dan su dawo, dan su dawo. Waɗannan waɗanda ke gefen nasu, Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wa laqad ahlakna ma hawlakum min al-qura, ya'ni ahlu Makka, qad ahlaka Allahu al-umam al-mukaththiba bir-rusuli mimma hawlaha ka'ad. Allah ya halaka waɗanda ke gefen su na garuruwa irin su Adawa, wa kanu bil Ahqaf bi Hadramaut. Su wannan Adawan da Allah ya halaka suna yankin Ahqafi, wanda yake yana nan a yankin Hadramaut inda Yaman, da ke a Yaman. Yaman tana maƙwabtaka da Saudiya ta hanyar ta ɓangaren Hadramaut. Shi yasa za mu ga ana samun rikici tsakanin me Houthi, Ansarullahi Houthi, ko waɗanda suke iko da Sana'a a yanzu, ana samun sa tsakaninsu da Saudiya. Sai kaji an ce sun yi rikici a yankin Hadramaut, saboda ta nan suka yi iyaka yi da Riyadh, sun iyaka ta wannan yankuna. To wannan Yaman din yanzu, inda take Yaman yanzu, inda Houthi suke, da Samudawa ne a gurin, Adawa ne a wajen, anan aka yi Adawa. Shi yasa aka ce wal qad ahlakna ma hawlakum min alquruni, mun halaka waɗanda ke daga Judda zuwa wannan yankin, wato 'yan kilomitoci ne, iyaka ce kawai ta raba su. An gane ko? Da haka mun halaka waɗanda suke gefen ku min alquruni, na ƙaryoyi ko min alqura, na daga wato garuruwa. Yace wa kanu, wato ya ce qad ahlaka Allahu al-umam al-mukaththiba bi rusuli mimma hawlaha ka'ad. Yace wa kanu bil Ahqaf bi Hadramaut inda al-Yaman. Yace wa Samud, kuma Allah ya halakar da Samudawa, su ma suna kusa da Makka. Wa kanat manaziluhum bainahum wa bainash Sham, su mazaunin su yana nan tsakanin sa da Sham, Syria kenan a yanzu. A nan wajen aka yi Samudawa. Wa kadhalika Saba, haka zalika mutanen Saba'i da Allah ya halakar, laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. Yace wa hum ahlul Yaman, su kuma su ne ba mutanen Yaman. A Yaman aka yi su, duka suna maƙwabtaka da Madina da Makka. Wa Madiyan, da mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madyana, birnin Madyana. Wa kanat fi tariqihim, ita ma akan hanyar mutanen Makka aka yi birnin Madyana. Wa mamarrihim ila Gaza, in za su tafi garin Gaza kenan. Gaza tana nan tun fil azal. Alhafiz Ibn Kathir yayi wannan magana shekara 700 baya, kusan an tafi shekara 800, amma yanzu gashi ana kiran cewa wai wannan Gaza ba ta Falastinawa bace ba, ana cewa wai wannan Gaza din wai dama ta Isra'ilawa ce. Abin takaici, wayannan mutanen suna fidda manya-manyan kuɗaɗe, suna taimakekeniya da juna don su ƙwacewa Falastinawa zama zauninsu, amma su kuma Larabawan kamar ka ce ma mara musu baya suke yi. Yanzu lokacin da Donald Trump ya zo ya kewaya, ya je Saudiya, ya je ina ne, duk tsoro ne yasa suka ta tara masa dukiya, kuma da wannan dukiyar za a sai makaman da ƙarshe za a zo a yaƙi 'yan uwansu. Da haka Gazzar da ta yi shekara nawa, shekara sama da shekara 3000 tun kafin zuwan Annabi Isa, dama wannan Kan'aniyun ɗin a nan suke, su ne mutanen Gaza. Kwanan nan aka hira da wato jakadan Amurka a Isra'ila, Mike Huckabee. Me ya faɗa? Abin da ya faɗa shine wato Isra'ila tana da ‘yanci na ta ƙwace ba Gaza ba, har da Maka da Madina. Isra'ila tana da ‘yancin ƙwace gaba ɗaya daga kogin Nil zuwa kogin Furat, daga Egypt abin da ya Iraki. Tana da ‘yancin ƙwace Saudiya, duk wani yanki na Gabas ta Tsakiya tana da ikon ƙwacewa. Ya ce Attaura ce ta ba su ‘yanci, Attaura ita ce ta ba su ‘yancin hakan, Yahudawa za su iya ƙwacewa. To abin tambaya a nan, da yake cewa suna da ‘yancin ƙwace gurin, ina international law, dokokin ƙasa? Dokokin ƙasa waɗanda suka hana annexation, mutum ya ƙwace ƙasar wani, ina waɗannan dokokin suke? Ina yaƙi da terrorism, ina yake? Amma ƙarshe sai gashi ya fito ya bayyana cewa duk kashe-kashen da Isra'ila take a Gaza suna yi ne don su ƙwace gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya har da Saudiya, kuma yana alaƙanta hakan da cewa wai Allah ne ba su iko, ya ba su izinin za su iya yi. To yanzu ka ga kenan suwa 'yan ta'adda yanzu? Su ne 'yan ta'adda. Duk abin da kaga sun tuhumi wani, in ka bibiya sai ka samu su ne. Don haka duka waɗannan garuruwa Allah ya halakar da wasu al'ummomi da ya a ciki waɗanda ba su bi Allah ba. Ya ce wa kadhalika bi Hira qaumu Lutin, a Hira nan ma akwai mutanen Annabi Lut, kusa da Maka take. Wa kanu yamuruna biha aidan, ita ma duk mutanen Makka suna tafiya. Abin sha'awa yanzu idan kana tafiya zaka ga wajen yanzu qaumu Lutin ba shi ne ake ce al-bahrul mayyit ba? Eh, al-bahrul mayyit yana nan kusa da ake cewa kogin Jordan, yana kusa da kogin Jordan.
Shine wanda ya raba tsakanin, za ga a guri ɗaya suke haka, yana tafiya ne haka. To za ka tarar da cewa tsakaninsa da kogin Jordan da shi babu tazara. To shi albaharul mayyit za ka tarar da gurin ruwa ne, guri ne da ya mutu. Abin mamaki, in an shiga ba a nutsewa. Ruwa ne da gashi amma kamar daskararren ruwa yake, amma ruwa ne. Sannan yana da kamar ɗanɗanon gishiri, babu wani kifi da yake rayuwa a cikinsa, saboda Allah ya la'anci gurin, an hana shiga wajen. Annabi ya ce za ku wuce, ku wuce da kuka, amma Yahudawa zuwa suke suna wanka a ciki idan su saba musulunci. A nan gurin da nan ne aka ce akwai garin waɗannan bayan Allah, a nan aka kifar da su, wanda duka yana makwabtaka da Makka, domin ita Makka, tsakanin Makka da yankin Sham ai ba tazara ce mai yawa ba, a kusa da kusa suke. Makwabtaka su bata wuce ka alakanta ta kamar makwabtakar Najeriya da Chad ba, bai wuce haka ba. Allah an fahimta. To haka duka suna makwabtaka da juna. Da haka walaqad ahlakna ma hawlakum min alquruni wa sarrafna al-ayati, yace la'allahum yarji'un. Hawlahum min alquruni wa sarrafna al-ayati, Allah ya ce la'allahum yarji'un, dan su dawo. Allah ya ce falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi, me yasa waɗanda suka riƙa waɗanda ba Allah ba ba su taimaka musu ba? Qurbanan, waɗanda suka ambata qurbanan aliha, wato qurbanan ababan neman kusanci, alihatan a matsayin alloli. Ai fa halla nasaruhum inda ihtiyajihim ilaihim, me yasa sanda suka buƙaci gumakan, gumakan ba su taimaka musu ba? Allah ce bal dallu anhum, bal bari wani zancen na cewa sun taimaka musu, dallu anhum, sun bace musu, ai bal zahabu anhum ahwaja ma kanu ilaihim, ai gumakan sun gudu sun basu a lokacin da suka fi buƙatar su. Wa zalika ifkuhum, kuma dama wannan ba kai ba ne face kiran ƙarye su ne, ai kadhibuhum, ƙarye su ce, ba wani gunki da yake amfanarwa. Wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya, na kirkirar gumaka, su ce wai mala'iku ne, ‘ya'yan Allah ne mata. Anan za mu dakata, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu za mu ɗora. An aiko da tambayoyi, lokaci mun cinye lokacin a tafsiri, sai gobe insha Allah ta'ala za mu karanta su. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da mu da abin da muka karanta. Muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa madaukaka, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Muna tawassuli da wannan aiki da azumi da muke, bukatunmu Allah ka biya mana. Duk wasu fitintunu Allah ka kaɗe mana. Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Duk mai bin mu da sharri, mutum ko aljan, dabba ko ƙwaro, Allah ka yi mana maganinta. Fitintunun da suka yi yawa na kashe-kashe, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Kisa yayi yawa, abubuwan sun muna. Na ɗazu an ga bidiyon wani bawan Allah da ake zanewa yana ihu, yan bindiga suna dukansa. Ya Allah kai mana maganin yan bindiga. Ya Allah kai mana maganin yan bindiga. Waɗannan halakakkun fulanin daji da suke ɗaukar makami suna kashe mutane, ya Allah sun ishe mu. Ya Allah, ya wanda ya halakar da Adawa da Samudawa, ya wanda ya kifar da Fir'auna a ruwa, ya Allah wanda zai kawar da Yajuju da Majuju, ya Allah annobar mutanen nan ta ishe mu, Allah ka yayi mana su, Allah ka kashe mana su. Ya wanda zai kashe Yajuju da Majuju da kalma ɗaya, zai kashe su lokaci guda, Allah ka kashe mana fulanin jeji waɗanda suke yin ta'addanci. Ya Allah masu ɗaukar nauyin su, kai mana maganin su. Ya Allah duk wanda yake cefanar da ƙasar mu, yake cefanar da tsaron ƙasar mu, yake fakewa da tsaron ƙasar mu, yake mai da shi hanyar neman kuɗi, ke ƙirƙiro ta'addanci, ya Allah in ka eba masa kwanaki da yawa a duniya ka takaita su, ka kawar da shi. Ya Allah ka ɗora musu cututtukan da za su yi ta kansu. Ya Allah, ya Allah maƙiyanmu da suke wa ƙasar mu hasada suke so dole sai ta faɗa rikici, Allah ka haɗa su rikici a tsakaninsu. Ya Allah bayinka ne maza da mata ake kashewa, yara da manya ga sunan ana tozartawa. Ya Allah da sunayenka kyawawa muke tawassuli da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka kuɓutar da su daga hannun mutane azzalumai. Ya Allah ka kawo Najeriya aminci. Ya Allah ka kawo Najeriya aminci. Wannan gwamnati da take akan mulki mun gaji da ita, ya Allah ka kawo mana da ita. Allah ka kawo mana gwamnati wacce za ta ji kanmu, za ta ji kan yankinmu, wacce za ta tsaya da gaske ta samu mana da aminci da zaman lafiya. Ya Allah duk murɗe-murɗen da za su yi da ƙulle-ƙullen da za su yi, ya Allah ka kawo mana sauyi, ka kawo mana kuma sauyi mafi alkhairi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.